أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da abokan arziki, muna muku fata alkhairi da Allah ya haɗa ma irin wannan wuri muna ɗan karanta abin da ya tsara na ilimin nahawu. Yau za mu tashi zama na 10. Maudu'in karatunmu shine ahwal bina wa anwa'il bina wa anwa'il i'rab. Ba la nau'i ne yadda ake gina kalma da kuma nau'in da ake makalba li'irabi. Na'am, idan ban manta ba, malam ya gaya mana kalma mabaniya da kalma mu'araba. Ya gaya mana baya duk kalman da halinta ke tabbata a hali ɗaya ita ce ake ce ma mene? Mabaniya. Kalman da za ta iya canzawa kowane hali ita ce ake ce ma mene? Mu'araba. Na'am. To sai yau zai mana magana kuma a nau'i na ginin kalma. Shine mala a ƙa'ida yake cewa a hawarin lati tulazimu awakhir kalimati almabaniyati arba'un. Halayen da suke tabbata a ƙarshen kalma wanda suke mabaniya to guda huɗu ne. Wala halin da za ka samu in dai mabaniya ne za ka faɗe ta, to halayen guda huɗu ne. Wahiya kamar su ne: sukun, ba za ka ce jazama ba sai ka ce sukun. Wal fataha, ba za ka ce nasba ba. Wal damma, ba za ka ce rafa'a ba. Wal kasara, ba za ka ce jarri ba. To waɗannan haka in dai kalma an ka ce mabaniya sai ka ce ala dammi ko alal fatahi, ka gani? To haka yi. Wa tusamma anwa'il bina. Wa'annan kalma ana ce musu nau'i na gini. In ka zo waje ka ce mabaniya, in ka ce mabaniya dole ka ce mata mene? Ala dammi. Shine mala ya ci gaba da ce maka الكلمات التي يلازم أواخرها السكون أو الفتح أو الضم أو الكسرة. Kalman da ƙarshen ta take tabbata a halin fata ko kasra ko damma ko sukun. Na'am, yuqalu, sai a ce mata innaha mabaniyatun ala sukun. Sai ka ce ita mabaniya ce wannan kalman akan halin sukun, awal fatihi awal dammi awal kasri. To kaji yadda zaka ce mata, in ka ce mabaniya sai to ka faɗa akan abin ala dhammi. Ba za ka ce mabaniya kuma sai ka ce ala mabaniya sai ka ce ala nasabi ba. Ina fata kuna fahimta, saboda nasba da jarra da rufa'a duk wannan ahwalin i'rabi ne. Ma dama ka ce mabaniya ala dhammi, to ba za ka ce ala rafa'i ba, saboda ala dhammi shine nau'i na gina, ala rafa'i shine nau'i na li'irabi. To wannan shine kalman abinda malam ke so ya karantar da mu. To bari mu koma misalai mu gani malam wani irin kalmomi ne suka zo a halin wa'illan. Bari mu koma misalai malam ya dai nuna mana inna kalmomin da suka zo a irin wannan halin. Na'am. Na'am. To yanzu za mu je yanda nau'i na gini wajen yanda ake li'irabin su. Yanzu idan ka duba a nan kam ɗin nan da'iman mabaniya ce ala sukun. Mahama kana da inda ta auka ba za ga ta canza ba, za ga ganta da ɗauri ne. To tun da ta ganta da ɗauri ne, malai ce to yana nuna maka mabaniya ce akan wannan halin da ta kasance. Ba za ka ce mabaniyun ala jazami ba, sai dai ka ce mabani ala sukun. Misali, kam jawadan fil maidani. Ka gani? Kam jawadan fil maidani.
Ma'ana nawa ne me yake da suna dokunan a cikin fili. Kaga kam ya zo a wajen halin mubtada tun na farko ne, to ka amma bai canza ba saboda mabani alal dammi. To bari kaga jarri ya biyo ta bi kam, ka gani, bi kamishtaraita sa'ataka, nawa ka sai agogonka. To kaga ɗauri ne nan, amma bai yi ɗaurin ba saboda kisran ya nuna wannan kisran, saboda haɗuwan kisra guda biyu ne. Ishta kaga ba zai haɗu li'ittiqa'i sakine ne. A gani bi kamishta ita shi ma nan majzuma ai mabaniya ce ala domi saboda sai kuma kam ta'addulu, kam ta'addulu wala tafi, ka gani, wala tafi, ma'ana kam nawa kake daidaita tam kam. Kaga kam nan ta zo ita ma haka nan mabaniya ce. To nan abin da zai nuna maka dukkan su kalmar nan kan mabaniya ce. To idan ka zo li'irabi, ka gani kam, ka gani harfin a, ka gani ismu istifham, ka gani kam ismu istifham mabaniyun ala sukun, ka gani, fi mahallin rafa'i mubtada, ka gani. Kila ba ana fahimta na. To ga bar ka gani ya zo become, ga nan become, ba'un jari ya ga da become. Kaga ga ba'un nan maimakon aika ga kisra, to sai ya ɗauki ɗaurinsa. In ka ce ba'un harfin jar misali, kam sai ya zama ismu ishara mabaniyun ala a ismu istifham kai mabaniyun ala sukun fi mahallin rafa'i a fi mahallin jarri ismu ba'un. Ka gani, ishtariya zama fil wa fa'il, sa'a maf'ulun bi ka huwa mudafun, kafu mudafin ilayhi. To kaji, to haka shi mali irabin na ƙasa. To he nuna maka cewa kuma yana ginuwa akan fataha, ba ma kana bai canzawa, ya zama fi'il madi mabani ne akan fataha. To misali ɗauki ita dala, wannan kalmar na ita dala mabaniya ne akan fataha, ba ta canzawa. Kaga ya zo a fi'il madi ita dala jawu, mene yanayi ya daidaita. Halil ita dalal jawu, har shin yanayin ya daidaita? Ka gani harafi ya shige shi bai canza ba. Aljawu qad ihtadala, kaga ya zo a wajen mahallin rufa dan shine khabar mubtada, to shi ma bai canza ba, zai da aljawu qad ihtadara dala, ka gani. To haka nan ka ce ihtadala fi'il madi mabaniyun alal fatai, ba za ka ce mabani alal rufa'i ai mabani alal nasabi ba, saboda fataha su ne yan waye irab. Kila ana fahimta na. Aljawu sai zama fa'ilun marfu'un bidamma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. To wannan kenan. Sai kuma wanda ya gina akan mene? Sai kuma kalmar da ta gina akan damma, ita ma a halin koyaya ta zo ba ta canza, a halin damman nan take. Yanzu kalli wannan haisu ɗin, ƙif haisu anta, kaga ƙif fi'il amri ne, fi'il amr kuma yana zuwa da fa'ilin shi mustatirun ne fi wujuban taqdiru anta wa to ka san fi'ili da fa'ili sai zama mene? Maf'ulin bihi. To haisu ya kamata ya zama da mafata ne, tun shine mahallin maf'ulin bihi, to ba ta canzawa. Kila ga gani. To shi sa da ce gaganta ta zo haisu maimakon haifa ne, ka gani. To haka nan sir ila haisu shi'ita, kaga harfin jar ya zo ma haisu, ma'ana ka tafi inda kake so. Harfin jar ya zo ma haisu amma bata canza ba saboda mabaniya ce. Haka nan taqimu haisu ya tibu hawa'u, to kaga nan tuqimu haisu, ka gani ta zo a mahallan me yake da suna zarfi.
To duk inda ta zo ka ganta nan ta zo a halin don ma bata canza ba, saboda haisu mabaniya ce. Sai dai ka zo in ka zo wannan misali kif fi'l wa fa'il haisu ka mabaniya fi mahallin rafa'i, ka gani fi mahallin nasbi maf'ulun bihi. To sai mu je kuma inna take zuwa a halin kisra ba ta canzawa. Sai ce kana ams shadidal harri, jiya ya kasance mai tsananin zafin rana. To amsi ga nan ka gani kana, to ina ismin kana? Ai amsu ismin kana me yake ɗauka? Damma. To amma kuma ya ɗauki kisra din ya nuna maka ita ai su ba ta canza. Ka gani kana ai amsu, amsu ya ce aka mata ce aka ce ai amsi. Zurtul haramu amsi, jiya na ziyarci gurin tarihi. Ka gani zurtul harama, ka gani zarfu ne, zarfu ya maimakon yanzu amsa ya kamata ya ce sai ce amsu. Zahabtu amsi ilal qal'a, jiya na tafi qal'a. Ka gani zahabtu amsi, ya ɗauka ya kamata ya ɗauki wata ne saboda ya zo a hannun mene zarafi. To amma sai ya ɗauki damman shi don ya nuna maka haisu ba ta canza ma maka na'am. Na'am, to sai darasinmu na biyu ko anwa'il i'rab, nau'i ne yadda kalma ake mata li'irabi. Ita kuma zaka ji ba za ka ce mata mabani, sai dai ka ce mata marfu'u. To in ka faɗi kalman ta a kan nau'in li'irabin da ta zo, sai ka ce, sai ka faɗi asalin gilin kuma. Ma'ana idan ka faɗe ta ta yadda ta zo a li'irabi, to sai ka koma asali ka faɗe ta wajen li'irabi. Misali ga yana a ƙa'ida ya ce mana a hawalin lati tari a akhir kalimatul al-mu'raba arba'un, halayen da kalma na ƙarshen kalma na larabci mai na larabi ke jujuyawa shine guda nawa? Guda huɗu. Ga sunan kama arrafa'u wan nasbu wal jarru wal jazmu wa tusamma anwa al i'rab. Kaji ko su ne waɗannan rafa'u, nasbu, jarru, damu. Rafa'u, nasbu, ya kace jazmu, ya kace jarru. To menene rafa'u ɗin nan? Shine dammu a asalin. To amma in ka zo li'irabi ba za ka ce dammu ba. Wan nasb, me nasbu? Shine fata asalin shi, amma ka zo li'irabi ba za ka ce fata ba. Wal jarru, me jarru? Shine kasra asalin shi. Wal jazmu, me jazma? Shine sukun. Wajen zama anwa i'rab, wannan ana ce musu mene? Nau'i ne na li'irabi. Wancan kuma anwa'ul bina, in ka faɗi sunansa na asali shine kawai, ma'ana opposite ɗin wanda muka gama, akasin wanda muka gama shine wannan darasin ke gabatarwa. Ina fata ana fahimta na. Alamatul i'rabi al-asliya arba'un. Kaji ko sai ce maka amma ka sani kar ka manta wa'annan alamomin nan da aka gaya maka, rafu'u wa nasbu wa jarru wa jazma ɗin nan, alaman su asalin su guda huɗu ne, su ne ga su nan. Warrafu wa damma ne asalin shi, wan nasbu asalin shi mene? Nasba ne. Ai warrafu damma ne, wan nasbu asalin shi ba fataha, wal kasru ai wan nasbu asalin shi fa shine fataha, wal jarru asalin shi fa kasra, wal jazmu asalin shi fa shine mene? As-sukun. To kaji yanda suke. In ka zo li'irabi ya ka faɗi sunansu na asali, in ka zo li'irabi ai bina'i, in ka zo bina'i ka faɗi sunansu na asali, in ka zo li'irabi ne ka faɗi sunansu na reshi, sai ka faɗi sunansu na reshi. Ina fata an fahimta. Shine malam ya ce maka warrafu wan nasbu yashtarikani fil asma wal af'al. To a cikin su akwai da rafa'a da nasama sun yi tarayya, ma'ana a cikin suna da aiki. Za ga kalma na aiki ne ai wannan, sai ga ta zo da rufa'a, za ga ta zo da fataha, Za ga wannan suna ne, sai ga aiki su aiki ya zo da fata in suna ne. Ba wai abin da yake nufi ƙarshen kalmar da rufa'a da nasba kowanne na shiga, amma kasra ba ta shiga ko ina sai ƙarƙashin mene suna, ba ta zuwa aiki. Amma ɗauri bai zuwa ko ina sai ƙarƙashin mene aiki, bai zuwa suna. To kaji yadda abin, amma su biyu nan da nasba da damma su ko a ina suna shiga. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa ya ce wajaru yaktasu bil asma, shi jarri ya keɓanta da suna ne, kama yaktasu jazmu bil afal, kama yanda aiki shi ma ya keɓanta da mene da ɗauri. To bari mu je misalai din ya bayyana mana, mu gane kalma mu'raba nan. A ɗa'iru ya humu, ka gani tsuntsu na tashi, a ɗa'ir ya humu. To kaga nan ɗa'ir fi'il madari'i dai mu'rabi ne, yana juya kowane mahali. Ka gani a ɗa'iru ya humu, ya kace a ɗa'iru mubtada marfu'un bidamma, ka gani ya kace marfu'un amma ya koma asali ya kace bidamma, wa alamatu rafa'i ya kace dammatu zahira da kaji ko komi ka bade ka koma asalin shi. Yahumu fi'il madari marfu'un, sai ka ce marfu'un mene ya ka dawo asali ya kace bidamma, wa alamatu nasbati dammatu zahira. To kaji yanda abin yake. Ka gani alma'u mubtada marfu'un bidamma, al'azbu shi ma haka nan khabar mubtada marfu'un bidamma, ma ruwa mai kyau shine ma'ul azbu. Al-hisanu shi ma mubtada marfu'un bidamma, wa jami'u khabar mubtada marfu'un bidamma. Kagan kace marfu'un to sai ka koma ka faɗa asalin shi. Wannan shine. To bari mu koma wajen ɗa'ir ɗin nan da muka ce inda za ka tabbatar cewa a ɗa'ir jirgin nan da muka ce mu'urabe ne, bari ka gaita wajen inna zai koma mafulin bihi da ya ce maka ra'aitu ɗa'ira, can ba ka ce ɗa'iru ba ne ya humu, ka gani din ya nuna maka bai tabbata a guri ɗaya. Ishtaratal ma'a azban, can ba ka ce ma'u ba ne, to nan ya dawo da fata. Na sai ruwa mai daɗi. Zallal farisu hisana, ma'ana gani dokin menene mahayin dokin ya zame daga mene doki. To alhisan ɗin nan shi ma can kaga ya ce ka alhisanu, nan ka ce alhisana, shi ya nuna ma kalmar hisan kalma ce mu'raba tana jujjuyawa. A gani. To sai kuma inna me yake da suna ya zo a halin kisra, nazartu ila ɗa'iri ya humu, ka gani kaga yana juya. Nazartu ila ɗa'iri, can ka ce a ɗa'iru, nan ka ce a ɗa'iru, nan kuma ka ce a ɗahiri. Ka gani ta yi shi samuku filmai nazar farisu ala hisan. To dan ka duba wa'annan dukkan sun zo akan mene kisra kisra. To duk in ka zo li'irabi nazartu fi'l wa fa'il ila harfa jar da'iri ismu majrurun bi ila wa mata jarri ƙasar ta zaira ala akhiri. Ka gani yahumu ya kace fi'l madar marfu'un, sai ka ce mene bidamma. In ka faɗi li'irabi ya ka faɗi koma asali marfu'un ya kace bidamma, sai ka dawo alamar rafa'i da mutu zahiratu a akhiri. Shikenan dai ka san baya da irabin ne kawai zaka ji wani abu sabo. Na'am, haka shi ma ya ishi samaku fil ma'i, ma'ana kifi na rayuwa a cikin ruwa. Haka nazalar farisu alhisani. To dukkan su liramin tsaya. Yuqidul aliyu misbaha, a gani to misbaha ɗin nan maf'ulun ita ma kalma ce mai jujjuyawa, ko yuqada kalma ce ita ma mai juyawa saboda fi'ili madari'i ne. Kaga yuqidu kaga yazo, to nan kuma kace lan yuqada, kaga ya caba saboda kai ba nuna maka mai canza ne ba. Nan kuma ya dora dauri lam yuqid din a nuna maka aiki ne. Shi ko suna yake banta shine da'iru Ma'u, hisanin, duk sunaye ne, kaga duk sun keɓanta da kisra. Shi kuma nan aiki ne sai keɓanta da ɗauri. Lam yuqid, lam yazhab, lan turik, kaga duk saboda sun su aiki ne suka keɓanta da mene? Da ɗauri. Ina fata an gaya, kamar yadda malam ya ce ba ka taɓa samun aiki yana keɓanta da mene ba, da kisra, sai dai keɓanta da aiki kawai. Wannan shine ƙarshen darasin karatun. Ina fata an fahimta. Allah ba Musa. Assalamu alaikum.